Nazneen, babi na 43. Bismillahirrahmanirrahim. A ɓangaren Gimbi kuwa, saukowa ta yi, ta shiga tarairayar Saif, domin ta san a banza ba za ta samu abin da take buƙata ba, dole ta haɗa da kwantar da kai, tana ba shi haƙƙin shi da ta hana shi, ta ƙyale shi kuwa. Ganin haka ya zata wai ta sauko ne domin Allah, sai ga shi ya sake jiki suka shiga zuba soyayyarsu kamar hakan baya damunta, amma ta nuna babu komai, har ya gama kwanakinta ya koma. Bayan komawar shi gidan Unaisa da kwana ɗaya ciwon ta na sikila ya tashi, dole aka kwantar da ita asibiti, wannan karon ciwon sai da aka ƙara mata jini, haka ya sa dole Gimbi ta san ba ta da lafiya, domin ta je har asibitin duba ta. A bakin Ammin Saif ta ji labarin ai sikila ce da ita, farin ciki kamar ta kwanta a bi ta kanta. Da ƙyar Saif ya dawo da ita gida, ganin yacce ya shiga zulumi ta ce mishi, ka koma wurinta ai ciwo na kowa ne, duk wanda ka ga bai damu da ciwo ba bai faɗo kanshi ba ne. Da wannan kalaman Gimbi ta binne Saif da guguwar tausayinta, sabida bai kawo a ranshi za ta iya saukowa har haka ba. Kasa tafiya ya yi ya rungume ta, yana sauke ajiyar zuciya. Bubbuga bayan shi take a hankali har ta yi calming ɗin shi ya natsu, sannan ta ce mishi ka tafi, kana gaya min yadda jikin nata yake. Insha Allah zan gaya miki. Na gode baby. Yaushe rabon Saif ya kira ta da romance name? Yaƙe ta yi tana kallon shi ranta yana wani irin ɓaci. Juyawa ya fita ta bi shi da wani irin kallon rashin mutunci. Yana barin gidan ta tabbatar baya gidan. Kiran mamanta ta yi jikinta yana rawa ta ce mata, Mama yarinyar nan ba ta da lafiya kuma cutar sikila ne da ita. Haɗiye yawu ta yi tana dariya ta ce mata ba na gaya miki ba, dole akwai wani abu a tare da ita. Don haka daga yau ba ita ba barci, ita da barci sai wani ikon Allah. Dariya suka saka sannan suka shiga ƙulla makircin da za su haɗa tare da sharrin da suke buƙata. Gimbi da Wasibe suka haɗa kai, ita tana yi a nan Wasibe a can tana yin nata. A cikin kwanaki 10 da ake saka ran za a sallame ta, sai ga shi ciwon ya saka ta a gaba, kuma an kasa gane kanshi, domin jinya take sosai da sosai. A hankali ciwon ya saka ta a gaba har ta daina zuwa makaranta. Ƙarshe mamanta daga Kaduna ta zo, ko da yake ana ta zirga-zirgar asibiti, abu ɗaya ake ta samu shine sikilarta da ya fita out of control, idan aka tashi saka mata jini, an yi ta samun matsala kenan. Ƙarshe ana saka jinin awa 2 jinin zai ƙone. Alhaji Adamu a ɓangaren siyasa ba ƙaramin shan suka yake ba, asali ma da yawan mutane cewa suke ba su san shi ba, su a nema musu wanda suka sani, wanda yake bayan al'amarin Alhaji Kasim kan kada, kuma ya rantse ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya bankaɗo abubuwan da Adamu yake da shi a ɓoye. A lokacin da aka haɗa mitin a gidan Alhaji Badar Jarmai, zama suka yi a gaban jama'ar fati ɗin. Shiru falon ya ɗauka kafin Alhaji Badar ya ce musu, Kasim na san halinka, na san abin da za ka iya da wanda ba za ka iya ba, haka shi ma Adamu. Bayan ni babu wanda ya kawo Adamu fatin nan shi ba ni da iko ne? Duk falon aka yi shiru. Murmushin takaici ya yi tare da gyara zama, yana kallon su. Tunda abin ya koma haka ku je ku zaɓi wanda kuke so, ni na fita daga fatin na gama magana, ya faɗa yana mai koransu da hannu. Ƙin tashi suka yi domin idan suka sake zaɓen ya zo babu aljani Badar Jarmai, to babu labarin za su kai, domin yana musu da zuciyar shi da dukiyar da yake da shi. Ku je zan turo muku da shaidar barin ƙungiyarku. Don Allah Alhaji ka yi haƙuri, insha Allah haka ba zai kuma faruwa ba. A'a dai ku tafi da fatinku ni ne na yi laifi kuma na gane. To me ya rage? Na fita kuma na cire wanda na kawo. Ai kuwa suka shiga ba shi haƙuri, ya ƙi sauraron su. Ƙarshe ya fita tare da rakiyar Alhaji Adamu, yana gaba Adamu na bin shi a baya, har wurin hutawar shi. Alhaji ina ga da haƙuri aka yi musu, idan ya so sai ka ba wa shi Kasim ɗin damar zama mataimakin shugaban ƙasa. Ni wallahi ba ni da matsalar komai. Kallon shi ya sannan ya sake murmushi ya ce mishi, ƙyale ni da su. Ba zan ba shi ba, kai ne dai idan ka ce ba ka so ba zan maka dole ba, amma su dole su bani abin da na zaɓa ai. Haka ne. Daga haka suka yi shiru. A can falon shiru aka yi kafin suka fara magana da cewa, kuna ganin idan muka ce za mu amince Alhaji Badar ya fita za mu kai labari? Saura wata 18 zaɓe. Yana da ƙarfi a yankin arewacin ƙasar nan.
Kaso 73 zai fito daga yankin arewaci ne, don haka ka ajiye abin da yake ranka ko ranku mu tabbatar mun riƙe shi, idan muka ƙi kafin zaɓe zai iya tsayar da ɗan takarar shi kuma ƙarshe ya yi nasara, don Allah ku duba abin da idanuwan basira, ba irin Alhaji Badar ake yi wa ganganci ba. Faɗar haka ya sa kowa ya yi shiru kafin suka ce eh gaskiya ne. Take masu goyon bayan Alhaji Kasim suka koma bayan Alhaji Badar domin kuwa suka rasa shi za su yi asara. Kunya da takaici ya sa dole Alhaji Kasim haƙura da muradin shi ya bi Yarima a sha kiɗa, amma bai saduda ba domin ba ya jin zai yafe wa Adamu, kuma sai ya lalata mishi suna hankalin shi zai kwanta.
Da wannan suka zo aka ba wa Alhaji Badar haƙuri, ya kuma amince da sharaɗi, idan ya kuma jin wata magana a yi kuka da abin da zai aikata. Amincewa suka yi aka ci gaba da gagarumin shirin fita kamfen. A ɓangaren Alhaji Adamu da 'yan uwanshi komai na tafiya daidai, tun bayan raba gadon su ba su kuma samun wata matsala ba, asali ma ya ɗauke komai, har su Innayo suka fita takaba. Hutun da za a yi wannan karon Nazneen ba za ta zo gida ba, domin ba ya son tashin hankali, gara ya nesanta ta da ganin Innayo. Ko da suka samu hutun Kirsimas Canada ya kai ta da kanshi, ba ƙaramin murna Chioma ta yi ba. Garin Amanda ta fara zama budurwa, ita ma lokacin ta haifi ɗanta namiji mai kama da Obinna, haka ya sa ba ta wani ji dogon kewar rashin Amanda ba, domin ana aurensu ta samu cikin. Batun gaskiya Obinna asalin ƙaunarta yake, ga ta ita ɗin albarka, haka ya sa ya riƙe ta da gaskiya da aminci. Lokacin da Alhaji Adamu ya kawo musu Nazneen, ya ga yadda Obinna yake rawar jiki a kan Nazneen, ya sa shi ajiye kishin Chioma, yana mai yi musu fatan tsawon rai. Shi ne dai har yau ba zai ce ya rasa komai ba, amma Haulatu ba ta cikin matan da yake muradi. Jidda, da fatan dai Obinna bai da matsalar komai ko? Idan yana miki wani abu ki gaya min na ɗauki mataki a kan shi. Murmushi suka yi suna kallon juna. Muna zaune lafiya, babu abin da yake min sai alkhairi. Ta faɗa tana murmushi. Shi kenan zan tafi, ga Aisha nan, zan dawo idan hutunta ya ƙare. Mun gode, ta faɗa idanuwanta a kan Nazneen, zuciyarta cike da ƙaunar Nazneen. Ba ta taɓa sanin tana ƙaunar yarinyar har haka ba, sai yanzu da ta ga ta zama mutum. Idanuwanta cike da hawayen farin ciki ta ce mishi, "Na gode sosai. Ga Amanda ta zama mutum," ta faɗa tana hawaye. Miƙewa Alhaji Adamu ya yi yana faɗin to zan tafi. Haka suka rako shi har ya tsare taxi, sai da ya shiga ya ji zuciyar shi ta daina bugawa. Anya zai iya sarewa a kan Chioma? Har yau kamar ba ita ta haifi yara biyu ba, ta koma yarinya ƙarama sosai. Kai subhanallahi, shaiɗan yake ƙawata mishi ita a idanuwan shi. Lumshe idanu yayi yana ƙara jin wani abu mara iyaka, yana tsananin son ta, sama da baya. Allah ya kawo al'amarin da za ta juyo gare shi. Tun da ya tafi Nazneen ta sake abinta, a nan take gaya wa mamanta rasuwar Malam. Haka ya sa ta yi wa Nazneen faɗa da cewa mai ya sa ba ta gaya musu su yi mishi ta'aziyya ba. Tura baki ta yi tana faɗin ai na ga da kuka haɗu mantawa kuka yi da ni, shi ma ya ga ex-wife ɗin shi ya manta da kowa. Kai mata bugu ta yi tana faɗin Allah ya shirya ki, don ba ki da lafiya. Nena, wallahi Papa yana son ki, kawai yana pretending ne, amma yana son ki. Rufe mata baki ta yi tana faɗin ina son mijina, ya ba ni abubuwa da yawa, a cikinsu har da farin ciki. Kada ki saka ni damuwa. Ban ce ki rabu da shi ba, amma kuma idan Allah ya nufa, wata rana za ki yi farin ciki. Yanzu haka ma ina farin ciki sama da ko da yaushe. Hira tsakaninsu ta yi tsawo domin a duniya ba ta da kowa sama da Amanda, sai ga shi har da dariya. Abinci Obinna ya kawo musu. Nazneen ta ce mishi Dad, kana shagwaɓa Nena, ka ga yacce ta yi ƙiba? Kai mata duka Chioma ta yi tana faɗin honey, kada ka biye wa baby girl, wani ƙibar da na yi bayan Godwin ne ya saka ni ƙiba, ta faɗa tana tura baki. Oh Nena, kina shagwaɓa bayan ni na dace da shagwaɓa, ta faɗa tana dariya. Gaskiya sweetie kin zama ƙatuwa, a yi wa baby Amanda, ke kin tsufa. Asalin farin ciki ake a cikin iyalin, kana ganin su sai sun burge ka. Lokacin da Alhaji Adamu ya koma hotel kasa barci ya yi, domin wani irin ƙaunarta yake ji kamar yau ya fara ganin ta. Kwanakin da Nazneen ta yi baya London sai da kowa ya san ba ta nan.
Don ba ƙaramin kewarta suka yi ba. Ana tuna ta sai ka ji an ce Allah sarki Nazneen. Hutun Nazneen yana ƙarewa ta koma London, domin Alhaji Adamu ya ƙi komawa ɗaukar ta, saboda yacce yake shiga damuwa idan ya ga Chioma, don haka ya haƙura da ɗaukar Nazneen, ya saka suka yi mata komai ta koma London. Kwanaki suna tafiya mataki-mataki, yayin da sati ke tafiya fiye da zaton mai tunani, haka ya sa wata yake gudu sama da yacce ake tunani, kafin ɗan adam ya tsaya lissafi shekara ta zagayo, har an yi azumi da bukukuwan sallah. Kafin ka ce me an samu zagayowar Kirsimeti da New Year. Tun bayan rasuwar Malam Nazneen ba ta kuma dawowa Najeriya ba, saboda gudun zuciya irin ta Alhaji Adamu da kiyaye abin da zai wargaza zuciyar Innayo, har ta yi fushi ko ta yi mishi baki. Kuma wani abu, kaf cikin yaran Innayo babu mai taka-tsantsan da abin da take so kamar shi, amma ba ta gani, duk yadda ta ce tana so haka yake mata. Sannan ba ta taɓa samun Umma da maganar tana son abu ko yaranta ba, kuma ai dama wannan wurin ba na Umma ba ne, nata a kan 'yan uwan Adamu ne, amma Innayo a ranta gani take kamar an ɗaura wa ɗanta nauyi da wahala, haka ya sa take nuna adawarta da kowa. A wannan lokacin Goma ita ma haushin Innayo da Umma take, domin gani take Innayo da Umma su ne suka ɗaura yaransu a kan matakin nasara, shi ya sa suke samun komai kamar su ne suke ba wa kansu. Ga ɓangaren Nazifa da ta yi masifar lalacewa da sata. Abin da ba na ɗauka ba ɗauka take, tun Goma tana nunawa ƙarya ake yi mata har ta kai ƙiri-ƙiri ta hango abin da yake faruwa, don haka ta shiga nema mata taimako lungu da saƙo, duk inda ta shiga abu ɗaya ne, ta warware wancan asirin da ta yi. Haka take dawowa gida da baƙin ciki da ɓacin rai idan ta ga Nazifa a cikin wannan halin, domin satar ta ɓaci, ta sha kuka da damuwa. Da ta san abin da zai faru da yarinyar kenan idan ta taɓa Nazneen, da ba za ta fara ba. Amma mai ya sa Munayya ita nata abin bai fito ba? To mai ya sa Nazneen ba ta samu matsalar komai ba sai ita? Tabbas idan har aka tafi a haka ba za ta ƙyale Nazneen ba, domin ta je yi domin ta lalace sai ga shi ya koma kan Nazifa. Yanzu shekara 2 kenan da rasuwar Malam, kuma ai ta yi ne domin yadda Malam yake fifita Nazneen sama da sauran jikokin shi. Yau ina Malam ɗin? Ya tafi ya bar su, bai tafi da Nazneen ba, bai tafi da kowa ba. Wannan ya kamata ya ba wa Goma tsoro da duniya, amma ina, ta kunna fitilar sharri a ranta, don haka duk wani hasken da za ta gani daga sharrin da ta ƙulla ne. Bayan shekaru 2. Larurar da Unaisa take fama da shi matuƙa ba ka san kan irin shi ba, ya za a yi ta wahala, kuma buƙata ba ta biya ba, domin tun daga Egypt ɗin ake magana har sai da aka dawo da ita Najeriya. Duk ƙarfin imanin mutum matuƙar ya yi ido biyu da Unaisa sai ya zub da ƙwalla, amma a haka ba ta taɓa sarewa ba, asali ma haƙuri da juriya ya sa take ganin ba komai ba ne, dama ciwonta ne. Sannan a wani ɓangare wannan ciwon ya saka wa Saif haƙuri da ita, duk da tana nan Kaduna shi yana Egypt, amma bai daina tunaninta da zancenta ba, kullum yana kan kiranta, yana kuma tura mata kuɗi, duk da a rayuwarta ba kuɗi ne damuwarta ba, ta gan shi ya fi mata kuɗin da zai ba ta, sannan ita ma tana matuƙar ƙaunar shi, musamman yacce yake ina ka saka ina ka ajiye da ita, domin ciwonta mai cin kuɗi ne da cin rai, sai ga shi za a samu nasara sai jinyar ya kuma rikicewa. Tun suna na asibiti har aka ba su shawara su gwada na Islamic, ba laifi suna fara yi jikin ya yi kyau. Ta kira shi suka sha hira ta gaya mishi halin da ake ciki. Ana kwana 2 ciwo zai dawo sabo fil. Abin ya fara ba ta tsoro ita da iyayenta, domin dai kowa yana ganin ta samu kanta lafiya ya samu. Da zarar ta gaya wa Saif ciwo zai dawo, haka ya sa mamanta ta fara zargin Saif, ita kawai ya sako mata 'yarta. Ba ta jin za ta ba shi ita domin tana ganin yacce ana gaya mishi ta fara samun lafiya, ba a kwana 2 ciwo zai dawo sabo fil. Shiru Alhaji Ladan ya yi yana kallon matar shi, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce mata, "Kin gani ba na son haka, ba na son fitina da tashin hankali. Ciwon yarinyar nan sikila ce. Kuma kowa ya san da haka.
Ke ai abin farin ciki mun samu wanda ya taimaka mana da aurenta da za ki bi zancen mutane su kai ki su baro ki, ni ba na son haka. Ko mai ya samu bawa muƙaddari ne, don haka ba na son na ƙara jin maganar nan daga bakinki. To masu saurare.